Me yasa wani lokacin mutane suke zama dabbobi? Me yasa wani lokacin mutane suke ɗabi'a irin ta shedanu? Me yasa mutanen wannan lokacin suke nema su ɗauki shari'ar dabbobi, wato ɗaukar doka a hannu, a matsayin tsari na rayuwarsu? To fa irin abin da ya faru akan Ummul Khairi a Marabar Jos da ke jihar Kaduna ya nemi ya faru ga wata mace a jihar Sokoto, inda ita ma ɗin dai ta je ta kai ƙara hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta jihar Zamfara. A na ce Sokoto da na kuskure ne, afuwan. Tana neman a bi mata haƙƙinta yadda wasu mutane suka so su halaka ta wai bisa zargin maita. Ta ba da labari tiryan-tiryan da ta je barka, daga zuwa barka haihuwa an ba ta mazauni ta zauna. A lokacin sai yanayi ya ɗebi mai jegon kenan, uwar ɗan ta faɗi. Kawai sai wata mata ‘'yar uwarta mace fa ta ki tausaya mata, kamar da aka yi wa Ummul Khairi, mace ce ta jefa ta a bala'i, ita ma mace ‘'yar uwarta ta sa ta a masifa, ta tashi ta ci kwalarta, ta haɗa ta da bango, ta ci kwaikwaye ta wai mai ya ce. Nan fa matan gidan nan waɗanda ana gobe suna da mata sukan taru suka yi mata cincirindo, suka fara dukanta. Maza da ke waje ma aka je aka gayyato su, su ma duk da hankalin namiji amma suka yi watsi da hankalin, suka zama shashashu, suka biye wa su waɗannan mata, aka hau wannan mata da duka. Abin fa yayi muni. Ku tsaya ku ji yadda take bada labarin, har tsirara sun mata, an dake ta da ƙarfe, an sa ta a ban ɗaki, an mata kaza, an mata kaza, har sai da aka sumar da ita. Ƙarshe da aka yi ta asibiti ma bata tsira ba, sai da suka je asibiti ma suka yi makarƙashi a sallamo ta don su ƙara cutar da ita. A ƙasar mu da take da soja, take da ɗan sanda, take da doka. Ƙyale ma soja da ɗan sanda, ina dokar Ubangiji? Ina tsoron Allah? Ina wa'azin da muke ji? Ina wa'azzuka da nasihohin da malamai suke mana akan kiyaye haƙƙin ɗan adam da ƙarancin zaluntar wani? Ina maganar hisabi ranar gobe alƙiyama? To bari mu kalli bidiyon, daga baya sai mu ƙarin bayanin da za mu yi akai.
Sun ka ja ni waje, sun ka ce in cire kaya na, ni ce ba ni cirewa. Sun ka sa hannu sun ka cire man riga, sun ka ebe, sun ka yi jiwa da ita, sun ka ebe man wando, sun ka yi jiwa da shi, sun ka ebe man kwagiri, sun ka yi jiwa da, sun ka jefa shi cikin wuta, wuta na ci. Ita wannan ɗiyar ta guda sai ta ɗauko icen nan wanda ka ci ta buga man nan bisa zuciya, ta koma ta jefa mani, kuma ta koma ta jefa man wani. Sannan ni yanga sai ta yi turanci, ta wani gwaranci, sai ta yi tuma ta tsare ni da mari, sai ta koma ta yi wani irin abu ga suna tsaye, sai su ko su ce kun ji akan kun gani da gaske, ai wallahi da sai ta tattala ta kwashe ni mari, sai ta yi tuma da yake na ɗara ta tsawo ba, sai ta yi tuma ta kai gare ni, sai ta mari. Sun ka cire man kayan nan, sannan an ka ɗauko jariri an ka aje, an ka ce wai sai na ƙetara shi. Ni ce ni wallahi ba san wallahi ko in ƙetara shi ko yau su sa a yanke ni yau, wallahi yau sai sun ka san in ban ƙetara shi ba. Mani suna ta kashi, suna ta buguna, suna ta jiwata, daga mai jiwata sai mai buguna. Ina ta kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ƙarya kika yi minahika, in ɗan ɗanga ya mutu yau kin mutu, yau ba ki hita gidan ga sai kin mutu. Ni ce ni in na san wada aka maita, kada Allah shi ɗagar da ni wurin nan. In na san yadda aka yi a ɗauki maita a ce an kama wani, Ubangiji na Allah shi man a Allah shi kar ya ɗagar da ni wurin ga Allah. Ƙarya kika yi kawai. Sannan sun kai ta abin gana, sun kai ta bugu na, sun ka ce ƙarya ni kai, sun ka bi ni suna ta bugu. Sannan ni an ga sun ka kori mutane, sun ka rihe gida, an ka kira maza waje, sai kawai sun ka zo sun ka kama ni. Suna ta wanga ya ɗauko taɓarya, wanga ya ɗauko abin ga ƙarhe, wanga ya ɗauko waya, wanga ya buga man taɓarya nan ga gehe na guda, ya koma ya buga man ga kai, sai kai na ya kwashe da jini. Suna na dai Mata Abubakar.
A shekarun ki nawa?
Shekaru na 85.
Daga wani gari kin ka zo a nan wannan ofishi?
Nan nake Birnin Ruwa.
A garin Gusau ko?
Eh.
A to ga ki a wannan ofishi, me ke tafe da ke?
To abin da aka da ni, ina son a iba ma haƙƙina ga waɗanda na cuce ni.
A mi sun ka maki?
Buguna sun kai.
Me yasa sun ka buge ki?
Saboda na tahi barka haihuwa. Da ni tahi barka sai man ka gaisa da mai abin kan, sai ta ce man in wuce ga masu haihuwa can cikin ɗaki. Sai ni shiga, ko da ni shiga sai ni isko wata mata na, ni ban ma taɓa sanin ta ba, ban san ta ba.
Isko ta nan zanna da ita da mai jego. Da ni isko ta sai man ka gaisa, sai ta ce man in zauna, ni zauna bakin gado. Da ni zauna sai mai jego ta bani ɗanɗa. Da ta bani sai ni ce ha kwana ma ya kai kuma ban san an yi haihuwa ba. Amina ka faɗa ma an yi haihuwa. Sai ta ce abinda ha gobe aka suna. Sai ni ce ashe gare da ni zo yau, ashe ha an kai ga suna. Ita mata sai ta ce ai ita ma yanzu ta zo bata ga ɗanɗan ba. Sai ni ce mata an ko da ni miƙa mata ɗanɗa, sai ke mai jego ashe can ni ban gani ba kin haɗi. Da kin ka haɗi ke matar gawai sai kin ka aje ɗanɗa kawai, ni in miƙe in tashi. Sai ta ɗoki, sai ta miƙe ta riga ni tashi kawai, sai ta wuri na ba abun da ta yi sai cin miye ni ta yi ta game ni da hijabi ta da wuya na ta murɗe kawai, sai ta gama ni da bango ta yi ta kashi na, ta ta kashi na, sai da hijabi ta ta ɓarke kan nan niyan ga ta taho kaya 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 mun kayo waje da ita kawai. Ashe waɗanda an nan zaune waje da yare da manya da ita tsohuwa wadda adda mai haihuwa kawai sun ka kama ni suna ta kashi, suna ta buguna, suna ta jiwata, daga mai jiwata sai mai buguna. Ina ta kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ƙarya kika yi minahika, in ɗan ɗan ga ya mutu yau kin mutu, yau ba ki hita gidan ga sai kin mutu. Ni ce ni in na san wada aka maita, kada Allah shi ɗagar da ni wurin nan. In na san yadda aka yi a ɗauki maita a ce an kama wani, Ubangiji na Allah shi man a Allah shi kar ya ɗagar da ni wurin ga Allah. Ƙarya kika yi kawai. Sannan sun kai ta abin gana, sun kai ta bugu na, sun ka ce ƙarya ni kai, sun ka bi ni suna ta bugu. Sannan ni an ga sun ka kori mutane, sun ka rihe gida, an ka kira maza waje, sai kawai sun ka zo sun ka kama ni suna ta wanga ya ɗauko taɓarya, wanga ya ɗauko abin ga ƙarhe, wanga ya ɗauko waya, wanga ya buga man taɓarya nan ga gehe na guda, ya koma ya buga man ga kai, sai kai na ya washe da jini kawai. Nan ni ga kuma su kuma waɗanga nan bugawa ɗaya suka yi, su uku ɗanga sun ka tare da ita matar ga wadda ta fara buguna, sun ka tare da tsohuwar ga. In an ka turo ni nan, tsohuwar ga sai ta ce a yi can ba ruwa na minahika, ashe iyaka tarewa ta annan da ke, ashe don ki cutar da ni kawai shine kin ka zo ban. Sai ɗanɗan nata guda ya ce shin wai waɗa mata haihuwa? Sai uwa ta ce ai ni wallahi ni ban haɗa mata haihuwa ba, ni ban haɗa mata ba, ban san wanda ya faɗa mata ba, ni ban haɗa mata ba. Shine kawai sai ce shin wai ita ce wace ce ita? Sai ta ce ai matan wane ce, matan wane ce, ya riga ya mutu ya ban mata gado, don haka nan iyakata da an ita annan ga cutar da ta zo ta yi mana wallahi har abada da ni da ke shi kenan niyan ga kawai. Sai ta sun ka kafa buguna, sun ka kafa buguna, sun ka jani, sun ka jani, sun kai ta tahiya da ni, sun ka ce in shiga cikin bayi, ni ce ba ni shiga. Da ƙarhi da yaji ina faɗuwa ina tashi, wanga ya tunkuɗan wanga ya bugan, da kyar sun ka kai ni cikin bayi kawai. Da sun ka kai ni cikin bayan ga kawai sai guda ya ɗauki a bangana na marhin masai kawai, sai da ya tattala ya buga man shi ga kawa, sai da na ina tsaye, sai da na faɗi kan nan ya kai na bugi bango, ban san inda nake ba. Sai ashe sun ce a ebo ruwa, an ka tai an ka ebo ruwa an ka yayyafa man, sai sun ka kafa da bari ta farfado, ku bari ta farfado, ku bari ta farfado, mina heka yau kwanan ki sun kare, don yau ba ki hita gidan ga, yau mutuwan ki ta zo, don wanga dan dan ya mutu yau kin mutu. Shi kenan sun ka kama ni, sun kai ta abanga, sai sun ka jawo ni waje, sun ka jawo ni waje, sun ka ce in cire kayana, ni ce ba ni cirewa. Sun ka sa hannu sun ka cire man riga, sun ka ebe sun ka yi jiwa da ita, sun ka ebe man wando sun ka yi jiwa da shi, sun ka ebe man kwagiri sun ka yi jiwa da sun ka jefa shi cikin wuta, wuta na ci. Ita wannan ɗiyar ta guda sai ta ɗauko iccen nan wanda ka ci ta buga man nan bisa zuciya, ta koma ta jefa mani, kuma ta koma ta jefa man wani. Sannan ni yanga sai ta yi turanci, ta wani gwaranci, sai ta yi tuma ta tsare ni da mari, sai ta koma ta yi wani irin abu ga suna tsaye, sai su Ko su ce kun ji hakan, kun gani da gaske, ai wallahi sai ta tattala ta kwashe ni mari, sai ta yi tuma da yake na ɗara ta tsawo ba, sai ta yi tuma ta kai gare ni sai ta mare ni. Sun ka cire man kayan nan, sannan an ka ɗauko jariri an ka aje, an ka ce wai sai na ƙetara shi. Ni ce ni wallahi ba san wallahi ko in ƙetara shi ko yau su sa a yanke ni yau, wallahi yau sai sun ka san in ban ƙetara shi ba. Sun ka su ka gwada man yadda za ni ƙetarawa, in ni ƙetara ya ce bai yi ba, ƙara kin ga yadda za ki, in kin ka komo nan ki komo nan su ƙetara. Ni ƙetara, ni ta ƙetara jaririn ga, ni ta ƙetara ta kan nan an ka ɗauko mai jego an ka aje, an ka ce ka in yadda in taɓi zananta. Sannan ni zanna ne in ka ce ke ga yadda za ki ƙetara ta, kake yadda ki taɓi zananta. Ni ƙetara an ka ce bai yi ba, na koma ni ƙetara an ka ce bai yi ba, na koma ni ƙetara an ka ce bai yi ba. Ƙara da ni yi ta ƙetaren matan nan, ni ta ƙetara ta, ni ta ƙetara ta kan nan yana tsaka ƙetara an ka ce a tahi sai an kirawo sarkin manyu wanke. An ka tahi zuwa wanke an ka ce ba ni hita in zanna nan sai an dawo. To ina nan zannan nan sannan an ka tahi an ka sun ka tahi can ni an ga wurin kirawo sarkin manyu. To sannan an ka taho da ashe ita iya tasu ta zaka da motar 'yan sanda. Sannan ni a sai an ka ce man in ɗauki zane na in ɗaura. Ni ɗaura zane na, an ka ce in sa wando na, ni ɗauki wando an ka sai gudan ni saka da hannun riga ban iya sa zai, sai gudan ya ce bari in sa mata. Sai ita mata wadda ta fara yi man wanga cutar sai kai ka yadda ka sa mata zai halan baka gudun a aini wallahi tallahi na mata yawa, wallahi na mata yawa da ta ci ni ta dai ci waɗanda ta kaci, amma dai ni na mata yawa. Sannan an ka hito da an ka riko hannuna, ina tarkaminta, ina hijabinta, an ka duk sun ka tai sun ka biɗo da kansu sun ka abin ga sun ka bani. Sannan ni an ga guda ya riko hannuna, ko da ni zo nan bakin garka wadda kasan gwamna aka taru haka bakin titin na an ka yi shi aka yi na ba sassa da hawaye na karki man ba. Sannan da ta ce mai in shiga mota mun ka tafi santara, an ka tafi can santara. Sannan ni an ga an ka ce a kai ni asibiti, an ka kai ni asibiti, an ka kwantar da niya, an ka zima aiki. Sannan ni an ga na kwana biyu, wai sai kashi, wai sai shi mijin mata sai ya tahi ya shiga cikin asibiti ya gama kai da wanda ka aiki, sai ya ce a sallame ni, in ba a sallame ni ba matar shi na can an tsare ta ba a sallamo ta. To shi ne sai ya taho ya ce ina sallama ki za a yi. Ni ce to ɗan ɗanga ba komi. Sannan an ka sallamo ne ni yo gida, ko da ni yo gida ashe daɗe a sallamo ta, an ka tahi da an ka tahi an ka belo su sun ka dawo gida.
Su waɗannan wanda sun kamaki a wannan abu, a ya kuke da su tun asali? Shin kin san unguwar ko kuma kin san su su?
Na san unguwa kuma na san su, kuma harin sani har zama mun kai har dan uwana wana shi ya su guda da ɗan ɗanta, ita wannan matar shi ya su guda da ɗan ɗanta son ka zauna yana mashi aba arziki saboda ya ɗauke shi baban shi, shi wana ya ɗauke shi baban shi, saboda komi gidan nan ne in an yi abinci gida ne ko rana ko da maraice an kai sai an kai mai nan gidan. To saboda haka nan ni ga ya sani farin sani ba bai sani ba, ita ma haka ta sani, ita uwar tashi farin sani ta sani ba ta sani ba. Muna aba arziki tun muna haihuwa.
To Allah muku rahama, kun dai ji labarin wannan baiwa Allah, na san kuma da yawa hankulan ku sun tashi. Ni dai daga ɓangare na kusan tun kashe Ummul Khair mun da labarin da ta damu hankali bana tausayi irin wannan dattijuwar ba. A bayananta da kun ji har haihuwa ta daina, ta riga ta tsufa. Su kansu daga cikin manyan gidan akwai waɗanda sa'ananta ne sun yi zaman tare kuma an yi zaman mutunci a baya. Me yasa a bayan bata ci kowa ba sai yanzu? To hakikanin gaskiya maganar maita abu ne da ya kamata gwamnati ta ɗau zafi a kai sama da yanda ake a yanzu. Da sunan maita an kashe mutane da dama. Shekarun baya mun yi magana akan wacce aka kashe, ina ji a jihar Taraba ne, ita ma ba sa zargin maita.
Da yawa mutanen da ake zuwa da su ana ce musu mayu ba su da alaka da wani abu na shedanuwa, balle abin ya kai ga abin da suke cewa maita. Wai ma ita maitan nan mai huruminta addini ne? A hakika Allah ya yi bayanin komai, ya gaya mana komai, manzo Allah ya gaya mana komai. An san kamban baka, an san sihiri, amma ba a san wani abu wai maita ba. Babu wani mutum wai maye da yake zuwa ya kama mutum, babu shi. Sai dai kawai mun yadda sihiri yana tasiri, yakan bi wasu zuriya bisa tsarin da wasu bokaye suke ɗora mutane a kai na su iya ganin kayan cikin mutum ko wasu abubuwa makamantan haka. To irin waɗannan ne da suka yi kakannin suka yi waɗannan tsafe-tsafen, abin yake bin jinin su, wasu ake ce musu mayu, wasu ma abin yana bin su ba ma a sani ba. Duka dai babu wani mutum da Allah ya halitta wai shi maye wanda zai ke cin mutane, wanda yake cewa wai magani aka halicce su su yi amma suka buge da cin mutane. Wannan ƙarya ce tsagwaranta. Dalilin wannan an halaka mutane da dama. Yanzu shikenan, yanzu kenan ya ta bayyana kenan yanzu a ƙasa Hausa kawai ba za ka haɗu da wani mutum ba, wani larura ta same shi sai a ce kai ne. Yanzu shikenan kana tafiya da mutum, tafiya ta haɗa ku, mota ka hau, misali kai direba ne ka ɗauki fasinja, kawai sai ɓangare ya faɗi ya mutu, sai a ce shikenan ai tunda kai ne a kusa da shi kai maye ne. Shikenan ba za a kai yaro makaranta ba, malamin makaranta tana koyar da shi, wata larura ta same shi ta wato hajijiya ko matsalar jini a jikinsa ko wani abu, shikenan sai a ce malamin maye ne ko cikin ɗaliban akwai mayu. Shikenan daga yanzu mata sai su daina zuwa barka, su daina zuwa gidan suna, dan kar wani abu ya samu mai jegon ko dan a ce wacce ta zo barka ko sunan mai ya ce. Magana ta gaskiya, mutane sun fara zama dabobi, sun fara mantawa. Wato a ƙa'ida fa duk lokacin da mutane suka ƙyale karantarwa Ubangiji subhanahu wataala, to duk abin da suka aikata ba za ka yi mamaki ba. Yanzu ina ilimi yake a cikin wannan? Tsagwaron jahilci ne da dabbanci da daƙiƙanci, kuma an yi wai ana kiran abin wai da suna wai maita. To gaskiya ni bana goyon bayan gwamnati ta ƙyale irin wannan. Wannan hukuma mai ta kare haƙƙin ɗan adam, Allah ya saka musu da alkhairi, amma ina kira gare su da su ƙara ƙaimi wajen biya wannan matar haƙƙinta. Ina kira ga iyalanta, mijinta, ƴan uwanta, danginta, kada su kuskura su ƙyale wannan abin. Ba abu ne mai sauƙi ba. Abin da suka yi mata kisa ne, kisa ne, domin Allah ne da kwananta a gaba, amma kisa suka nufata. Da wanda ya sumar da kai kisa ya nufata, da duka da ƙarfe da muciya da mangarewa, har da tuzarta ya mace tsohuwa, dattijuwa, kaka, ai mata tsirara irin wannan. Ba shakka wannan haƙƙi ne da in kuka sarar ku kanku sai Allah ya tambaye ku dan me kuka sarar da haƙƙin wannan baiwa Allah. Ita kanta in ta sarar da haƙƙin, ta zalunci kanta, ta kuma zalunci al'ummar musulmi, domin zai ci gaba da faruwa. Da haka muna kira ga hukuma a biya wannan tsohuwa haƙƙinta, a biya al'ummar musulmai haƙƙinsu, domin waɗannan ba ita kaɗai wacce suka yi wa ta'addanci ba, sun wa al'ummar musulmai gaba ɗaya, domin za a buɗe ƙofar faruwar irin wannan. Haka mutanen mu suke kamar dabbobi, daga wani abu na rashin kyautawa ya faru a wani waje, sai wasu dabbobin su ma sai su ɗauka, sai su riƙa yin irin na waɗancan. Amma in abin alheri ne ba sa koyi da shi, sai an yi sharri sai kaga sun yi koyi da sharrin. To magana ta gaskiya, idan gwamnati bata tsananta wajen ɗaukar doka a hannu ba, masu ɗaukar doka a hannu nan gaba sai sun hana gwamnatin kafuwa gaba ɗaya. Duk wanda zai ɗauki doka a hannu a mai hukunci mai tsauri sama da wanda ya laifi na farko. Wannan shine abin da zai kawo adalci kawai. A da na ɗauki cewa idan mutum ya yi laifi aka ɗauki doka a hannu, bai kamata a hukunta wanda ya ɗauki doka a hannu sama da mai laifi ba. To ai shi wanda ya ɗauki doka a hannu zai janyo laifukan su yaɗu ne. Shi kuma wancan da ya aikata, akalla dai hukuma za ta kama shi ta mai hukuncin da ko da bai gamsar da ku ba dai ba a ƙyale shi ba. To amma shi wannan wanda ya ɗauki doka a hannu so ake a ƙyale shi? Domin me? In dai aka ƙyale ƙofar ɗaukar doka a hannu, za a riƙa zalunta waɗanda ba su je ba su gani ba. Ta'addancin masu ɗaukar doka a hannu wallahi ya fi ta'addancin masu laifi na farko. Saboda yanzu kawai daga mutum ya tsane ka sai ce ka zagi annabi, kawai shikenan sai sa a kashe ka. Daga mutum ya tsane ka sai ce kai maye ne, sai sa a kashe ka. Daga mutum ya tsane ka, kawai jira yake ka zo guri baka gane baka tambayi yara, a ce kai barawan yara ne, sai sa a kashe ka. Wace daga al'umma ce wannan? Da haka muna Allah wadai matuƙa da wannan mugun abu da ya faru. Muna kira gwamnatin jihar Zamfara ta shiga al'amarin ta kuma ɗauki matakin da ya kamata. Kuma yana da kyau wannan hukuma da ta fara fito da abin ta bibi abin har zuwa kotu, sai an tabbatar an hukunta waɗanda suka yi wannan ta'addanci. Ku duba wannan tsohuwar ta ce a mata gangami irin wanda aka yi wa Ummul Khairi. Allah ne fa ya kiyaye. Ta taho ta ce kamar wani sarki ne zai wuce, an yi gangami a gun sai da ta kuka. Tana kuka tana ba da labarin gurin. Duk mutanen gari an ganta, an tona mata asiri, an tozarta ta akan abin da ba ta da alaka da shi. Da haka muna roƙon Allah ya saka miki, Allah ya saka miki, Allah ya saka miki. A ƙarshe ina kira ga jahilan cikin mu, dan Allah a tashi a nemi ilimin addini. Lahi rashin ilimin addini shike buɗe ƙofofin irin waɗannan. Shi yasa waɗanda suke cewa wai ilimin addini kamar ba a buƙatar shi, kamar wasu maganganu da aka nakalto daga shugaban Burkina Faso, ai ga irin ta nan. Kimiyyar da kuke cewa wai kuna buƙatar masu kimiyya da technology da hauka da naɗi, to waɗannan ɗin da kuke faɗa idan suka yi ilimin irin waɗannan za su koma. Duk wanda ya sa ilimin duniya a gaba, neman kuɗi ko ilimin boko kaɗai, ba ilimin addini, bai san halal ba, bai san haram ba, bai san wuta ba, bai san aljanna ba, bai san yadda annabi ya tarbiyantar da ruhin mutane, ya ɗora su akan daidai, ya tsaftace zukata daga sharri, ya gwalle su, ya gyara su, ya saita su, ya wanke gani, ya saita shi, ya ɗora shi akan hanya madaidaiciya. Duk ba su san wannan ba. Kawai abin da suka sani shine abin da bature ya nuna musu su yi za su samu kuɗi, ko abin da ya nuna musu za su cimma wata manufa ta duniya kaɗai.
Amma tsarin rayuwa da tsarin zamantakewa wanda zai kawo zaman lafiya da lumana, ya kawo kiyaye haƙƙin wani ba tare ka tozarta wani ba, da kiyaye haƙƙinka ba tare ka bari an tozarta ka ba, tare da bautawa wanda ya halicce ka da sanin me makomaka bayan mutuwa, duk bature ba zai koya ma wannan ba. Asali ma adawa yake da wannan. Ba kwa ganin turawan da suka zaƙe a kimiyya? Ka je ƙasashen su ka ga yanda ilimin nasu da suka yi na kimiyya bai zame musu sala zuwa ga komai ba sai ga halaka. Ƙarshe mutum ya ilimin boko, ya samu mataki har na PhD, amma kuma yana rasa abin da zai mu'amala da shi sai kariya. Mace ta yi karatu, kaji an ce tana da PhD, tana da digiri 3 a kimiyya ko a fasaha ko a sanin halayyar ɗan adam, amma ƙarshe iya abin da za ta gano kare ya zama mijinta. Akwai taɓewar da ta wuce wannan? Da haka duk mutumin da ya yi ilimin kimiyya, ya yi ilimin boko, ko ya tsaya yana neman kuɗi bai ma ilimin bokon ba, ko ma wace hanya in ba shi da ilimin addini, to duk abin da ya riƙe, to wani abin zai masa sila ne zuwa ga rushewa da rugujewa, zai mai da shi tsani zuwa ga ayyukan ta'addanci, zai mai da shi tsani zuwa ga ayyukan baɗala da fitsara, saboda yana ganin ya sami yanci zai iya yin komai. Kuma ubangijin da ya halicce ka bai baka yanci yanke ba, ya baka yanci ne a cikin addininsa, ka yi abin da yake so, ka nisanci abin da baya so. Ya baka yanci ne cikin abin da ba ta'addanci ga haƙƙin wani ba ne. Kakka tozarta wani, kakka ci mutuncin wani, kakka zub da jinin wani, kar ka taɓa dukiyar wani. Shine yancin da Allah ya baka. Kakka bauta kowa sai Allah, ka bauta masa subhanahu wataala, ka bi umarninsa, ka nisanci hananansa. Wannan shine ya halatta ma kai aure, ya halatta ma ka nemi kuɗi ta hanyar halal, ya halatta maka kai komo a guraren da bai haramta ba. Amma dan adam Allah bai sauke shi a duniya dan ya rayu kamar dabba ba. In ku har ka zama ka mai baka da dabba din, kuna so Allah ya cire muku linzami, musulunci ya cire muku linzamin da aka saka muku wanda yake kame ku daga ayyukan banna, wanda yake bambanta ku da dabbobi? A ƙyale mutane su riƙa rayuwa kamar tinkiya da akuya da kare da kura da damusa, kowa ya abin da ya ga dama, ka ci abin da ka ga dama, kamar da akuya da tinkiya suke tsintar abin da suka ga dama, kamar da kare yake hawa bola ya ci abin da ya ga dama, kamar da dan akuya yake takar macen da ya ga dama, kamar da kare yake takar macen da ya ga dama a cikin karnuka, a cikin karyoyi. Haka kuke so ku koma? A ƙyale ka, ka ciji wanda ga dama kamar kare, ka cinye wanda ga dama kamar zaki, ba wata doka da za ta jagorance ka. Kalla, wallahi Allah bai baka kara zuba ba, ya sa ma dokoki kuma ya tanadar ma azaba. Fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara. Ku kiyaye wutan nan da makomarta, makamashinta mutane ne da aljanu. Allah ya gaskiya. Shi yasa ba a banza ba da Allah ya ce makomar azzalimai wutar jahannama. Kai yanzu ba dan Allah ya tare da wuta ba, wasu mutane abin da suke ba su ya wuce haka ba, wala su ya wuce haka. To hakan ma ana gaya musu akwai wutar, amma kangara suna yin abin da suka dama. Shi yasa duk abin da ga Allah ya akwai hikima. Allah bai zalunci ba ba. Irin wannan zaluncin da mutane suke, babu amma ya dace da su sai wutar jahannama. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mu daga sharrin mugaye, daga sharrin masharranta. Allah ya ba mu tsari, ya ba mu kariya daga masu mugun nufi. A wannan lokacin mutum yana buƙatar addu'a, domin in kana rayuwa a cikin mutanen da su ta fara koma irin ta dabobi saboda nisan su da karantarwa addini, da nisantar wasu da wannan tarbiyyar wahayi, da nisantar su da karatun addini, sauraron wa'azzukan malamai, duk sun nisanta, sun zama shagalallu, gafalallu, yan iska, ba ta zaune gari banza, ba abin da suka sani sai dai su ci, su kashi, su fitsari. To duk al'ummar da ta koma irin wannan, wallahi kai taka tsantsan da ita. Yanda in kaga zaki yayo kanka za ka yi taka tsantsan, wallahi kai taka tsantsan da irin wannan. Shi yasa Sheikh Umar Sani Fagge hafizahullah, wata magana da ya faɗi a wani kasa ɗinsa da na ji ta ƙayatar da ni, ya ce a da idan aka ce kai bako, haba haba kake da shi, ka bashi masauki, ka bashi gida makwanci kwanakin da zai kai, zaka ce da shi, ka shayar da shi, ka fita ma ka bashi a cikin wani shago a jikin gidanka, ga iyalinka a cikin, duk baka damu ba, saboda amana da aminci irin na mutanen da. Ce amma yanzu aka ce ga wani bako a ƙofar gidanka, gwanda a ce ga zaki na a ƙofar gidanka, dan baka san da bai zo ba. In zaki ne, wataƙila in kai kansa da makami kai nasara ko ya nasara, amma wataƙila wani ne ya zo da zabgegiyar bindiga ya kashe kai, kashe iyalinka, ko ya zo da bam zai tada kai, tada makwabtanka. Haka mutane suke nema su koma. Da haka waɗanda suke ganin kamar karatun addini ba mafita ba ne, wallahi shine mafita. Rashin karatun addini shi ke mai da mutane haka. Kar ka ruɗu da wani ya karatun addini ya wata hanya da bata dace ba, bai fahimci karatun a hanyar da ta dace ba. Da ba a gurin kowane malamai ake karatu ba. Ka samu malami na sunna masanin Allah ya koya maka Qur'ani, me Allah ya ce bisa fahimtar annabi da sahabbai da magabata na ƙwarai. Ka samu malami na sunna ya koya maka hadisi, Bukhari, Muslim da sauran kutubu sunna, a koya maka Riyadus Salihin, a koya ma Bulugul Maram, a koya ma Akhdari, a koya ma fiqh, Ishmawi, Izziya, Risala, a koya ma addini a bisa fahimtar annabi da sahabbai da magabata na ƙwarai. Ka nemi irin waɗannan malaman, ka ɗora ƴaƴanka akan bin irin su, ka je su je su yi karatun addini, da izinin Allah ba za su gurɓace ba. Ba gurin kowane malami ake karatu. A samu malami na Allah da gaske wanda ya san sunnar Manzon Allah, kuma ya yarda zai ɗora ka akan abin da Annabi Muhammadu yayi, zai nesanta ka da duk abin da Annabi Muhammadu bai yi ba, ko da mutane sun dage addini ne. To wannan malamin zai taimaka maka wajen tarbiyyar kanka da iyalanka. Amma babu shakka babu lokacin da ake buƙatar karatun addini wallahi irin wannan lokacin, irin lokacin da mutane suka fara zama dabobi irin waɗannan. Allah ubangiji ya kyauta. Muna roƙon Allah biya wannan mata haƙƙin ta, ya saka mata. Kuma batun mai ta ƙarya ce, ba wani maye a duniya.
Duk waɗanda ake cewa mayu, duka wasu abubuwa ne da aka sani na shaidanu suke tasiri, wanda masana suka ce akwai sihirce da ake, sai mutum ya je wajen boka, sai ya nemi lamuni, shaidanu za su riƙa nuna mai kayan cikin mutum, sai alƙawari da bokan in ya bi duniya fa mu su wannan aljanu za su riƙa bin 'ya'yanka. Shi yasa wasu za ga suna sadaukar da wani abu ga aljanu duk sati ko duk wata, ko wata cuta ta tashi sai an je an nemo gero an zuba akan wannan mara lafiya, ko an je an watsa tattabaru, an wa aljanu hidima, an musu baiko, sannan wannan aljanun za su ƙyale wannan. To da irinsu ne suke bin wasu mutane sai ake cewa ba, amma ba wani mutum da Allah ya halitta wai shi ma yi, duk harkar tsafe tsafe ce. To kuma shi tsafi in baka kama mutum da hujja tabbatacciya ba, dan me zaka dora masa? Kawai daga zuwa barka shikenan. Wataƙila ma wannan mai jego jini ne ya ɗebe ta, matan da ta haihu, mata nawa ne suke haihuwa daga haihuwa suke mutuwa, wata ma sanar sunanta take mutuwa. Da za a je asibiti a ce uwa ce bata faɗa ba ko bata biya ba, ba a sani ba, ko an manta kaza kaza. Kwanaki ma wata ba almakashi aka manta a ciki ta ba daga ɓangaren likitoci, sai a ce likitocin mayu ne. Magana ta gaskiya, a ji tsoron Allah, a kiyaye shiga haƙƙin 'yan adam. Duk wanda ka ɓata mai suna ba da haƙƙi ba, ka sani cewa alhakin wulakancin da mutane za su yi masa kanka zai dawo. Kyamata shi da kyamata zuriyarsa da za a yi, wala da sai ta dawo kanka. Yanzu mutanen da aka hana su aure a ƙasa Hausa da sunan maita suna nan da yawa, ba su da alaƙa ma da waɗanda ake cewa mayin. Kawai in an tsana mutum sai a jefe shi da wannan. Da waɗanda mayin ne kamar da suke faɗa, ma'ana suna da alaƙa da tsafe-tsafen, sun gada suna yi. To kaga irin waɗannan dan su wasu an samu haka ɗin ne suna yi, ai bai kamata a jefi kowa da haka ba. Su ma ɗin waɗannan ɗin larura ce sai a ɗauka ba su suka yi kansa ba, ai fatan Allah ya yi musu wannan larurar. Shine kawai, ba wani abu ba. Abinda musulmi zai lazumta, azkar, falaki da nasu, duk wani abu da ka sani na kariya daga shedanu in kai shikenan, shi ma bayan kai kariya daga in akwai shi ma. To balle ma ba wani mayi da Allah ya halitta, duk harkar tsafe tsafe ce. Da haka ka dage da azkar, ka ba Allah. In ma ka iya da mayi, ai baka iya da mai kamban baka ba. Ai ga masu kamban baka nan, shi kuma ya zaka yi da shi? Shi ba tanka ka zai ba, kawai yaban ka zai ga kai kyau ya yabe ka, sai bala'i ya faɗa ma. Shi aka sani, shi aka sani. Kuma annabi ya tabbatar da akwai shi, kuma bai ce ga abin da za a mai a kama ko a daure ba. Yanzu wannan da aka zo aka zane aka ce ta tsallaka jariri, da aka tsallaka ta warke. Ko shi wancan cewa ake a zo a yi wanka, a zuba ruwan alwala da sauransu, ko wani abu makamancin wannan. Magana ƙetara wani abu ne daban. Ko ma dai menene, magana ta gaskiya akwai kuskure a cikin tsarin rayuwar mutanenmu. Ya kamata kada a riƙa ɗaukar doka a hannu. Duk abin da aka gani na ba daidai ba, a ɗau mataki. Yanzu wannan mata da daga asibiti suka garzaya da ita ma da shi fa sauƙi. Wataƙila ma a ɗan wannan taƙin da ƙarar kwana ita kanta mai jegon da ta faɗi da ta mutu, ta za ita ta cinye ta. To da Allah mutane a riƙa bambance tsakanin abin da yake yana da asali da abin da kwashi faɗi ne, tatsuniyoyi ne kawai da jahilan farko. Allah ubangiji ya kyauta. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.